Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya al'umma annabi, ina muku fatan alheri na duniya kaf baki ɗaya. Da fata ina roƙon Allah ya sa wannan bidiyon da zani ya kai ga kunnen Rarara duk inda yake cikin duniyar ga. Dangane da bidiyon da ya aiko ni cewa ya ba Tchiani shi kwana 20, idan ba haka ba duk waƙar da ya sako zai sa shi a cikinta. To a gaya ma Rarara, kamar yadda duka al'umma annabi kowa ke hitowa ɗin yana tofa albarkacin bakin shi, ni ma zan tofa nawa albarkacin baki. A gaya ma Rarara muna son idan ya fasa, kamar yadda wannan ya ce shege na shi ga uwa ta yi. Sannan kuma ya sani in Allah ya so ya bi izinin Allah, muna gaya ma Allah, Allah ba zai bar shi kai wannan lokaci ba, ko da rai ko cikin ƙoshin lahiya, da albarka annabi da alƙur'ani. Muna tawassali da alƙur'ani mai girma da annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, kai ka halarci Rarara, kai ka sa shi waƙa. Allah, kada ka bari Rarara shi kai kwana ga 20 da ya ɗiba, ko a mace ko ba ko cikin rashin hayyaci ne. Allah, ka juya Rarara da albarka annabi da alƙur'ani. Muna shaida ma Allah kuma Rarara ka saurara ka diba ka gani nan zuwa kwana 20 ka ɗiba abin da zai zuwa gare ka.
Rara, ka ce kwana 20 ka ba shugaban ƙasar Nijar Janaral Abdurrahman Tchiani ya maida mulki ga Bazoum, in ba haka nan ba za ka fara yin waƙoƙi a kan shi. Rara, ni kuma Salisu Ledisi na baka kwana 21, idan haka fara waƙar Tchiani, idan haka i da sata, to ka ce ni ba ɗa ba ne. Ka ce ni ba ɗa ba ne, kuma ni da kai shege ka wasa. Aka ce yaro idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Kai wane ne kai? Idan har ka idasa waƙar da ka ce za ka yi ma Tchiani, to ka tabbata da ni ba ɗan gado ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwana 'yan Nijar 'yan gwagwarmaya, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, fatan alkhairi daga nan har inda kuke. Yau muna Juma'a. Ina so dan Allah dan Annabi wannan bidiyon a yi min partagen shi, iya partage ya kai har ga kunnen Rara, ga dukkan wani karen da yake tsammanin Nijar kan wallasa ce. Ina so bidiyon ne ya kai ga kunnen su. Ku tsaya ku sa kunne ku saurari maganar da Rara yake faɗi akan General Abdurrahman Tchiani.
Ne aka ce na ba shi kwana 20.
Shi kenan.
Na ba wa Tchiani kwana 20 ya dawo da Bazoum, ya ba shi mulkin shi, ya ba da haƙuri, ko kuma ya sa ran da za a yi zaɓe in siyasa zai shiga siyasa. In ko ba haka ba aka yi kwana 20 ko sakan ba zan ƙara ba, zan fara waƙoƙi. Muddin na fara waƙoƙi sai na fito da komai dalla dalla, yadda duk wani ɗan Nijar mai jin Hausa zai fahimci.
To Rara, mun ji ka ba da wa'adi na kwana 20 za ka fara waƙoƙi akan General Abdurrahman Tchiani. Zan tuna ma wani abu na baya a cikin Najeriya, a arewacin Najeriya. Duka waɗanda ka fara cin arzikinsu ka koma ka zage su a matsayinka na butulu, a matsayinka na shege. Ka ima Kwankwaso waƙa har ka sa mai suna, ka ima Shekarau waƙa har ka sa mai suna. General Buhari ka zo ka tuɓe mushi wando a tsakiyar kasuwa rana kai tsaka. To ina gaya maka wani abu guda, Nijar ba Najeriya ba ce. Idan har ka fara waƙar nan da kake faɗi, idan har ka fito daga studio lahiya, to ka tabbata da ni ba ɗa ba ne na gari. Ni na ma wannan alƙawalin. Ni na ma wannan alƙawalin albarkacin alif lamin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Na rantse da Allah wanda ya busa mini rai. Idan har ka fara waƙa tozarci akan General Abdurrahman Tchiani, idan kaga ka da sata, ka ce ni ba ɗan gado ba ne. Shege ka fasa. Yaro, idan kana cin kara, kana cin ƙasa, ka kiyaye ta shuri. In kai wawa ne, ƙarshen wautarka ya zo shi, ƙarshen tasirinka a rayuwa ya zo shi. Ka fara ƙilga ranannakin kumyarka a duniya daga yau nan zuwa kwana 20 da ka ba da wa'adi, ka fara ƙilga ranannakin kumyarka da yin asara a rayuwa.
Saƙona a taƙaice zuwa da mawaƙi Rarara. Na yi ya ba da kwana 20 da cewa shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya fito ya jaye ya nemi gafara, in ba haka ba zai fara waƙoƙi. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Rarara, in kwana 20 sun kai cif baka fito ka fara waƙoƙi ba, uwarka da jina ta aihe ka. Ba kaga kana cikin Nigeria ba? Kaga yadda an ka ɗauki uwarka ko? Kaga yadda an ka ɗauki uwarka ko? To in kwana 20 sun ka cika, Rarara, ka fasa, wallahi uwarka da zina ta aihe ka. Abinda zan cewa kenan, ban da wani bayani. Al'ummar Niger, ku tura mai kuma ku gaya mai wane ne ya yi wanga bidiyo. Ni ban gaya mai ko ni wane ne, amma ku gaya mai, ku tura mai ya san abin da yake na yana yi. Niger ba tasu bace, bai da halaka da Niger, ya san abin da yake na yana yi. Kuma na yi yana cewa wai in Abdurrahman Tchiani mulki yake so hito sa.
Assalamu alaikum, ‘yan uwana ‘yan Nijar. Kun dai ji saƙon Madaki zuwa ga wancan mawaƙi wanda Alƙur'ani da hadisai sun tsine mishi albarka. Ni abin da na so wancan mawaƙi ya faɗi, ba na kama sunan shi, so ne ya ce, idan mai girma Abdurrahman Tchiani bai ba da mulki ba, za su kawo yaƙi. Haka na so ya ce, yaƙi, su kawo yaƙi, su ƙwata da ƙarfi. Amma waƙa, abu na biyu, ‘yan uwana ‘yan Nijar da kuma ‘yan uwana ‘yan Nijeriya masu kishin al'ummarsu, ku gafarce ni. Zan faɗi wata magana. Laraba suke cewa albadi'u azlam. Mutumin da ya fara abu shine azzalumi. Kuma mutanenmu wani lokaci dole sai ka zama jahili tukun za su fahimce ka. Walamma ra'aytul jahla fi nasi fashiyan tajahaltu hatta dhunna anniya jahilu. Da na ga jahilci ya yaɗu cikin mutane, ni ma sai na zama jahili, har aka yi zaton ni ɗin ma jahili ne. Wancan mawaƙi ya faɗi maganganu na cin mutunci ga shugaban ƙasarmu na Nijar. Daga cikin abin da ya faɗa, ya ce, takalmin tsohon shugaban ƙasar Nijar in suka yi takara da Abdurrahman Tchiani, takalmin zai kada shi. Kun ga abin da ya faɗa ko? Wannan magana da ya faɗa da sauran maganganu, har yanzu ba mu ga wani daga cikin malaman Nijeriya ko kuma wasu daga cikin wanda suke ganin waɗanda suke cin mutuncin wannan mawaƙi ba su yi daidai ba. Ba mu ga wanda ya fito ya ce abin da wannan mawaƙi ya faɗi ba daidai ba ne. Ko kuma ‘yan uwa ‘yan Nijar masu mai da martani ga wannan mawaƙi, don Allah kar ku yi ashar, akwai hanyoyi da za ku bi, ku mai da martani cikin ruwan sanyi kuma ku taɓa inda ya dace. Misali, shi wannan mawaƙi, a yau a duniya bai da Allah, bai da abun bauta, bai da shugaba, bai da wanda ya fi uwarsa da ubansa da ƙasarsa kaman shugaban ƙasansa, Tinubu, shi ne Allahnsa. Don haka a duniya babu wanda za ka taɓa ya ji zafi. Idan har ya tabbata takalmin Bazoum zai kada Tchiani idan aka yi takara, ni kuma na rantse da Allah, a yanda 'yan arewa suke nuna cewa talakawan arewa 9 cikin 10 ba sa son Tinubu, a yanda kuma wasu daga cikin arewan suke nuna ƙaunarsu ga Tchiani, na rantse da Allah, ku gafarce ni, da za ka ɗauki takalmin Tchiani ka kawo shi arewacin Nijeriya su yi takara da Tinubu, in za a yi adalci takalmin Tchiani sai ya kada Tinubu. Na'am, wannan martani ne daidai abin da shi wancan kare ya faɗi. To da haka kuka yi, kun ga kun ba shi amsa daidai abin da ya faɗa. Duk abin da zai yi, ku yi ƙoƙari ku ba shi amsa daidai abin da ya faɗa. Idan an zage ka, in ka rama ba laihi ba ne. Idan kuma aka zalunce ka, in ka rama ba laihi ba ne. Akwai ayoyi da yawa cikin Kur'ani da suke nuna haka. Fa in uqibtum fa aqabu bimithli ma uqibtum. Idan aka cutar da ku, ku rama gwargwadon yadda aka cutar da ku. Amma ku sani, wanda ya fara shine azzalumi. Kuma 'yan Nijar, kar ku manta, ku tuna, ku tuna lokacin da aka yi juyin mulki, kai tsaye aka sa muku takunkumi, aka ce za a kawo muku hari, aka rihe muku boda, aka hana abinci ya shigo, aka hana magani ya shigo, an kashe ku ne. Wani malami ne daga cikin waɗannan malamai da suke surutu ya fito ya ce bai kamata ba, ya tsaya tsayin daka ya nuna Nijar 'yan uwanmu ne, bai kamata a yi haka ba? Wani malami ne daga cikin malaman nan masu surutu, masu faɗin maganganun jahilci da na son rai? Wani malami ne? Ku yi haƙuri, wato shi karkataccen rami sai karkataccen sanda, kuma duk.